Labari mai daɗin ji, dakarun sojojin Najeriya da ke aiki da rundunar Operation Hadarin Daji sun ce sun kashe 'yan bindiga a ƙauyen 'Yar Tasha na ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Rahotannin sun ce an kashe 'yan bindigan ne a lokacin da suke girbe kayan amfanin gona da suka shuka a gonakinsu da ke ƙauyen. Daraktan yaɗa labarai na hukumar tsaron ƙasa, Major Janar Musa Ɗanmadami ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin da safe. Ya ce a lokacin harin, dakarun sojojin sun ƙwato babur ɗaya tare da makamai da wasu kayayyaki daga wajen 'yan bindigar. Jami'in sojin ya kuma ce dakarun ƙasar sun samu nasarar daƙile wani harin 'yan bindigar a ƙauyen Gamraki da ke gundumar Kwatarkwashi a ƙaramar hukumar Bagudu a jihar. Banda wannan hare-hare da rundunar sojojin Najeriya ta fitar da irin nasarorin da suka samu, kazalika an samu daƙile wasu hare-haren ma kamar a jihar Borno da kuma jihar Katsina da wasu sassa daban-daban na jihar Zamfara. Wanda dai wannan nasara ne da ke zuwa jami'ar sojin Najeriya wajen daƙile hare-haren 'yan ta'adda. Kuma ko ba komi dai mutanen Najeriya suna iya zama shaida, wato dai yadda aka samu ƙarancin hare-hare saboda tashi haikan da jami'an tsaron suka yi, suke kuma wato hana idonsu bacci wajen ganin suna daƙile dukkanin wani hare-hare da shirye-shirye na 'yan ta'adda, musamman a faɗin ƙasar tamu ta Najeriya kuma yankin Arewa. Game da wannan nasara da rundunar sojojin Najeriya ta samu, shin ko kuma al'umma mai za ku iya cewa akan wannan batu? Duba da cewa da yawa daga cikin ku idan aka samu ɓaraka ta tsaro ko kuma wasu matsaloli, ku ne kuke fitowa kuke tofa albarkacin bakin ku domin dai a ɗauki matakin gyara. Kazalika idan sojojin suka yi wani ƙoƙari na yunƙurin ceto al'umma ko kuma yunƙurin tare wani hari don kar ya cutar da al'umma, to shi ma ya kamata a ce an fito an yaba musu kan namijin ƙoƙarin da suke. Yanzu dai menene ra'ayinku kuma menene abin da kuke hange game da irin wannan hare-hare da sojojin suka yi ƙoƙari suke tarewa, gami da kai kuma wasu sumaman da hare-haren wanda kuma suke tasiri akan 'yan ta'adda a cikin dazukan da ke faɗin Najeriya? Za mu so mu ji naku ra'ayin da kuma abin da kuke hange da kuma gurin da kuka ga sojojin sun yi daidai da gurin da kuke gani ya cancanta a gyara domin dai a samu harkar nan ta tsaro ta ƙare. Abin nufi, wannan rashin tsaron da ke faman bibiyar al'umma ya zama tarihi. Duba da yawa daga cikin al'ummarmu zuwa gonakinsu ya gagare su, wasu ma sun baro jihohinsu, suna da wato dama ko kuma hali a jiharsu amma sun zama mabarata a wasu jihar saboda rashin tsaro da ke bibiyar al'umma. Me za ku iya cewa game da wannan batu, musamman akan wannan abu da ya faru na samun nasarori da kuma inda kuke gani ya kamata gwamnati ta ƙara dage dantse wajen ci gaba da wato kawo mafita da kuma kawo al'umma sauƙi na rayuwa da kuma tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'umma kamar yadda gwamnati ta yi alkawari tun kafin zuwanta kan karaga? Wannan ra'ayinku ne za mu karɓa a cikin comment section ɗinmu daga Taskar Al'umma. Sai mun ji daga gare ku. Haza bisalam.